والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله رسول الله الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله ونظم أمركم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Bayan mun fara da sunan Allah mai rahma mai jin kai, muka yi salati zuwa ga manzon Allah da alayensa salkakku. Bayan Allah, ina yi makaina kamar yadda nika yi muku wasinci da tsoron Allah, kuma mu kasance kowane lokaci muna yi ma al'amuranmu sai. Idan ba mu yi kuskure ba, yau watan Dhulhijja tana da kwana 5. A kowace huska, a ta huskan maluman falak masu kidaya, a huskan maluman da ke da ra'ayin ru'yatul hilal, ganin wata. Maluman falak suka ce ranar Litinin da ya wuce ita ce farkon ranar watan Zulhijja. Maluman masu zancen ganin wata, a gan wata, su ma suka ce ranar Litinin ita ce farkon watan Zulhijja. Da idan za mu kiɗiya tun daga ranar Litani, Talata, Laraba, Alhamis, yau Juma'a, muna da kwana 5 na watan Zulhijja. Mun yi bayani a nan makon da ya wuce game da waɗanga kwanaki guda 10 na farkon na watan Zulhijja. Muka karanta hadisai nan wanda yake daga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daban-daban, wanda ke tabbatar da fifikon da fadalan waɗanga kwanaki guda 10. Babu wani kwanaki kaman waɗanga kwanaki guda 10. Zai yi wa wani ya ce a watan Ramadan ya shigo muna da Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Gashi kuma watan Dhulhijja kuma ya shigo muna cewa babu kwanaki kaman irin waɗanga kwanaki. Ba tanaqud bane, ba contradiction bane, ba karo bane. Watan Ramadan muna zancen darruka ne, layali Lailatul Qadr. Muka ce dare 10 na ƙarshe, a nemi daren Lailatul Qadr cikin wannan dare 10 na ƙarshe. Babu wani darruka kaman waɗannan darruka. Amma watan Zulhijja muna zancen kwanaki ne ba darruka ba. Muna zancen days, wanda ya wuce muna zancen nights. Ya za ki ce Lailatul Qadr. Kamar yadda muka karanta nan a bakin Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, waɗanga kwanaki 10 na watan Zulhijja shine wanda Alkur'ani ya yi zancensa al'ayyamul ma'lumat, shine waɗannan kwanakin guda guda nawa? Guda guda 10. Muka nuna irin ayyukan da ya kamace a aikata ciki na daga azumi da zikiri da addu'o'in da ya kamaci bawan Allah ya yawaita yin ta a cikin waɗanga kwanaki guda 10. Idan za ka yi azumi ne, za ka yi azumi kwanaki 9, domin na 10 ranar Idi kenan, babu azumi ranar Idi. Bal ma wanda za ya yi yanka zai yi layya, wanda za mu yi magana a kanta.
Wanda za ya yi layya shine wanda aka ce ya kama bakinsa ga barin ci da sha, eso idan ya yi yankan ya yi amfani da wannan naman nan ya buɗe bakinsa da shi. Kuma ba wai zai kama bakin shi har marance ya zo ya yi yanka ba. In ka zo wurin mazhab Ahlul Bait, yukraha karaha shadida, an ki karaha ki mai sanani idan za ka yi layya ka yi shi da dare. Ko da ma cikin waɗannan kwanakin layyan nan ne ka yi yankan da dare, an ki karaha, ba ce haramun ba ne, amma yukrah karaha shadida. Zance game da layya, domin tabbas za a samu bayin Allah da dama waɗanda yake za su yi layya a ranar da ake layya. Layya a wurinmu mazhab Ahlul Bait sunna mu'akkada, sunna ne mai sanani sosai, ba a son mutum ya bari. Kuma ana layya da dabbobi guda-guda uku. Ana layya da rakumi, ana layya kuma da sa'a. Idan ka zo Hausa mu ce mutum shanu. Ana layya kuma da rago kuma da akuya. Waɗanga dabbobi guda uku su ne ababen da ake layya da su. Kuma layyan ana yin ta kwana uku ne ga wanda yake baya nan a Mina. Ranar Idi, da waye garin Idi, da waye garin waye garin Idi, kwana uku ga wanda yake baya nan mai Mina. An yi tambayoyi da dama, an yi zatuttuka da dama game da wata matsala, idan Allah ya yarda mun yi magana a kanta. Malamin nan mai Ilalu Shara'i, Sheikh Saduq, ya rawaito da wannan hadisi da sanadi wanda yake mu'tabara, an Sukuni an Imam Ja'far bin Muhammad an abihi an abahi قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما جعل هذا الأضحى لتشبع أو لتشبع مساكينكم من اللحم فأطعموهم. Wai an sanya wannan layya domin ku sa miskinanku su koshi, ce sa ku ciyar da su daga wannan nama. Sannan layya, dabban da ake layya da ita tana da nata sharuɗɗuka. Rakumi ana son wanda ya cika shekara 5, ba a son akalla min 5 sana, yani shekaru 5. Sannan shanu shekara 2. Sannan sauran dabbobi akwai mai watanni 7, kama akuya da rago. Waɗansu maluma suka ce hatta rago ma ku ba shi har shekara ko shekara 2. Waɗanga su ne dabbobin da ake layya da su kuma da sharaɗin da ke ciki. Tsananin muhimmancin layya, akwai hadisi wannan Saduq ya rawaito, yake cewa ja'at Ummu Salama radiyallahu anha ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam فقالت: يا رسول الله، يحضر الأضحى وليس عندي ثمن الأضحية، أو وليس عندي ثمن الأضحية. Wai lokacin layya za ya kai, amma ban da kima kuɗin layyan, abin da zai yi layyan da shi. Fa astaqridu Wa udahhi, shin na iya doki bashi in yi layya da shi? Fa qala istaqridi fa innahu daynun maqdi. Ki doki bashi yi layya da shi, wannan iri wannan bashi, bashi ne wanda yake an biya. Yana nuna mana muhimmancin layya. A wani wuri, a wurin malamin nan Kulaini, yana cewa an rawaito wannan hadisi daga Ibn Sinan an Abi Abdullahi alaihi salatu wassalam. قال سئل عن الأضحى أواجب على من وجد لنفسه وعياله؟ Wai shin layya wajibi ne akan wanda ya samu abin layya ma kansa da iyalinsa? Faƙala amma li nafsihi fala yada'ahu. Ce amma wanda zai yi ma kansa kar ya bari. Wa amma li iyalihi in sha'a taraka. Amma wanda zai yi ma iyalinsa idan ya so ya yi mi, ya bari. Wannan maluma suka ce ana so a bayyana maka muhimmancin layya, baya fadiwa haka nan. Ko da ma baka da iko ka yi yankan da za ka iya ka yi wannan yankan ma kanka, ma ubanka, ma sauran jama'anka, na kai don kanka nan kar ka bari ya faɗi. Kai ƙoƙari kai wannan yankan, kai wannan layyan. Wani lokaci ne lokacin yankan? Shi muka yi bayani, kwana 3 ne, ranar Idi da waye garin Idi da waye garin waye garin Idi. Amma lokaci exact time da mutum ya kamaci ya yi yanka, wai idan limami ya sauka hutubansa na biyu ranar sallan Idi, mutum zai iya yayi yanka. To kan da ba ka iya ka zo masallaci ba ko ka zo wurin sallan Idi ba, wai za ka iya ka yi yanka kaman tsawon lokacin na ba'da tulu'u shams, bayan rana ya bayyana, tsawon lokacin kamar limami zai yi sallah ya kawo hutuba ya sauka, tsawon wannan lokaci lokacin layya ne. Akan waɗanga hadisai guda biyu maluma suka ce idan limami ya sauka sallan Idi, tun wannan lokaci lokacin layya ne. Amma yukrah, an ki, karaha shadida, kin mai tsanani, a yi yanka bayan duhu ya shiga da dare. Idan duhu ya shiga, za ka iya ka yi jinkiri, za ka iya ka bassa waye garin, she ka yi mi, she ka yi layya. Waɗannan kwanaki guda uku kuma afdal, wanda yake an fi son, shine wannan ranan Idin nan ake so mutum ya yi me, ya yi yanka. Amma idan bai iya yi wannan ranan Idi ba, zai iya ya yi yankan nan waye garin Idi ko kuwa waye garin waye garin Idi. Dalilin da ke tabbatar da wannan hadisi daga Ali ibn Ja'far an akhihi Musa bin Ja'far قال سألته عن الأضحى كم هو بمنى؟ فقال 4 أيام، kwanaki guda guda huɗu. وسألته عن الأضحى في غير منى فقال ثلاثة. Sai na tambaye shi game da layya idan ba kana Mina ba ne, sai ce kwanaki 3. Naman nan kuma, kamin mu zo kan naman, mas'alatul ishtirak, mutane na iya hada kansu su yanka dabba guda. Shin ya dace ko bai dace ba? Shin wanda yake zai yi layya zai iya hada kansa da wani a cikin A cikin layyansa, min al-ahya'i wal amwat. Akwai hadisai da dama wanda yake yana tabbatar da game da al-ishtiraku fil udhiya. Wannan a hadu a yankan nan, akwai riwayat wanda yake ya haddada, ya limit adadin da za su iya su hada su yanka dabba guda, mutane bakwai ko kuwa mutane biyar. Akwai hadisi wanda yake daga Yunus bin Yaqub, قال: سألت أبا عبد الله عن البقرة يضحى بها، فقال: تجزي عن سبعة. Wai mutane bakwai za su iya su yanka sa'a, su hadu su yanka sa'a. Sannan kuma Abi Basira an Abi Abdullah قال: البدنة والبقرة تجزي عن السبعة إذا اجتمعوا من أهل بيت واحد ومن غيرهم. Wai sa'a ta ishe mutane guda bakwai daga gida guda, family guda, ko kuwa ba daga family guda ba, su hada su yanka sa'a a matsayin abin layyansu. Da wani riwaya kuma daban wanda yake an rawaito daga Abil Hassan Rida alaihi salatu wassalam, yake cewa zai yi wa mutane guda biyu su hada su yanka rago. Zai yiwa, ya ba da wannan fatawa. Haka kuma hadawan mai rai da wanda baya da rai, shin ja'iz ya zai yiwa? Ya ce eh, wannan kuma zai yiwa. Wai zai yiwa ya yanka ma kansa, ya yanka ma wani daban, sawa'un kana al-ghayru hayyan aw mayyitan. Daidai ne wannan wani daban yana nan a raye ko yana nan baya nan mai a raye. Wai abin da ke tabbatar da wannan, ke ayyada wannan, ke support wannan, hadisin da ya zo cikin littafin Man La Yahduruhu al-Faqih, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yanka karo guda biyu. Zabaha wahidan biyadihi faqala: اللهم هذا عني وعمن لم يضحى من أهل بيتي. Ya yanka na farko, ya ce wannan daga gare ni ne kuma ga wanda yake bai yi yanka ba daga mutanen gidana. Wa zabaha al-akharu, wa zabaha al-akhar, sai ya yanka gudan. Wa qala: Allahumma hadha anni wa amman lam yudahha min ummati. Wai wannan daga gare ni ne da kuma daga wanda yake bai yi yanka ba daga al'umma na. Maluma suka ce an ummati a nan sawa'un hayyan aw mayyitan, daidai ne mai shi yana nan da rai ko kuwa baya nan mai da rai. Sannan kuma an samu hadisi daga Saduq, wai manzon Allah ya yi yanka an nisa'ihi, ya yi yanka a matsayin matansa. Yasa waɗanga hadisai yana tabbatar mana da cewa za a iya a hada mutane bakwai su hada su yanka sa, mutane biyu kuma za su iya su hada su yanka rago. Haka kuma za a iya yanka, wani ke da rai ya yi yanka a matsayinsa da wani da yake baya da rai ya sa shi cikin wannan yankan. Allah ya sa mu dace. Game da Abin da ake son mutum ya karanta a wurin yankan, idan ka koma Mafatihul Jinan, malamin ya kawo addu'an da ake son mutum ya yanka a wurin yankan, addu'o'i daban-daban daban-daban. Amma yanka cikin Musulunci, ya kamaci idan za a yi yanka a ambaci sunan Allah Madaukacin Sarki. Bismillah, Allahu akbar, bismillah. Addu'a na nan daban-daban da yake maluma sun nuna. Wani wuri ma wai Allahumma hadha minni wa ilaik wa anni wa an iyali wa ahli baiti. Bismillah, Allahu akbar, shi ya yi, shi ya yanka. Sannan yanka kuma na iya tsayawa matsayin aƙiƙa, yankan da ake yin na suna ko na haihuwa. Wanda yake ba yi mai yankan haihuwa ba, za a iya yi yankan layya da niyyar layya kuma da niyyar wannan yankan haihuwan. Wai daidai ne, babu matsala akan wannan. Allah ya sa mu dace. Game da naman ko game da matsalan da na yi zance a kanta farko akan social media, wurare da dama ana kira ana tambaya wa domin an kawo wani zance wai kar mutum tun daga farkon watan Zulhijja kar ya yi baba, kar ya cire hankefansa, kar ya yi kaza har lokacin da har ya zo ya yi layya ya kare, sannan ya yi baba kuma ya cire mai hankefansa. Wannan mazhab Ahlul Bait akwai maluman da ke gan karahan wannan, karahan baba da cire hankifan, makruh, an ki. Akwai maluman da ma ba su yi magana kansa ba, domin ba wani abu ne wanda yake yana da rabt da layya ga wanda ke gida ba, ba wanda ke Mina ba. Sun da suke Mina su ake yi musu wannan zance, kan su yi baba, kan su cire hankefansu har su yi yanka, sannan a je a yi baba a cire hankefa, ya kasance an fita cikin mai ihrami. Su ake zance. Amma wanda ke gida, a waɗansu maluma na fikihu a mazhab Ahlul Bait suna gan karaha, an ki ka yi baba tun awwale Zulhijja har zuwa ranar Idi. Waɗansu kuma ba su yi zance game da wannan ba, wanda yake babu matsala akan wannan. Sannan na ƙarshe, game da naman, ya za a raba ta? Wani na iya layya ya tara ma kansa nama a daki ya sa firij. Ina fira da wani bawan Allah, wai su gidansu har yanzu naman layyan 2 years har yau ko wani. Ana ya layya a bar nama a firij. Hadisin da muka karanta farko wanda yake wai domin ka sa masakin su koshi ga wannan nama, at'imuhum, ku ciyar da su wannan nama, wanda Saduq ya rawaito daga Ilal Shara'i. Naman ana raba sa gida uku. Gida na farko, fuqara wal masakin, wanda yake ba daga cikin zurriyanka ba ne, su za a raba ma wannan. Gida na biyu, fuqara masakin daga ahlu baitinka, yan gidanka, su za a raba ma wannan. Gida na ƙarshe, wannan zaka aje gida wanda kai ma zaka yi me, zaka yi amfani da shi. Akwai wani matsalan da malumman fikihu aka tada sa kwanakin baya: menene hukuncin cin naman layya ga mai layya? Domin an samu waɗansu saɓani tsakankanin maluma daban-daban kan wannan matsala. Amma a mazhab Ahlul Bait sai sa ka ce hatta shi mai layyan, ranan layyan ya kama bakinsa ga barin ci da sha, bayan ayi layyan ya samu nama daga cikin wannan naman layyan ya buda da bakinsa, shine wanda yake ame ana so. Inda ba a cin nama da ba a ce mai ya samu wani yayi mai ba ya buda da bakinsa ba. A zatuttukan mu yanda muka daidaita, Allah ya sa mana cikin mizani. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mu sani, Allah ya mana afuwan. Marigayin mu tun zamanin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ya jin kansu, Allah ya sa su huta.
Malumanmu da suka ci gaba gidan gaskiya tun daga Sheikh Abdulsalam Bansi, Sheikh Mutawakkil Ibrahim, Sheikh Mustapha Maula da sauransu baki ɗaya. Allah ya jin kansu, sun da suka saura kuma Allah ya sa su raka mu nisa. Sanarwar da kenan, an yi mana rasuwa ɗaya daga cikin maluman wannan makaranta da wannan masallaci, Dr. Munir, man shi ta rasu rana wata jiya. Aka aje yau, idan Allah ya yarda an yi sallan gawa a bakin ƙofar wannan masallaci. An sa ƙarfe 2 ne, ko da yake mu nan muna gama sallah ma gabanin ƙarfe 2, amma ban sani ba, watakila an samu wani sakiya cikin arrangement nan ko ba samun sakiya daga cikin arrangement, shi dai mun gama sallah. Bayan wannan kuma, idan an gama sallah, an yi bisuwa daga can Madina kusan mu nan gano, welfare nan gano. Allah ya ji kan marigayin baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.